To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa, shirin da kan zo muku daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. To masu kallon mu, a yau shirin namu na musamman ne domin mun yi tattaki ne zuwa ofishin babban jigo a jam'iyyar APC, kuma wato shahararren ɗan siyasa kuma babban injiniya, wato Profesa Kailani Muhammad, wanda za mu tattauna da shi akan batutuwan da suka shafi halin da Najeriya take ciki a yau. Haka zalika kuma akwai batun nan na babban taron Nufawa na duniya da ke tafe, wanda shi ma a daidai wannan lokaci za mu taɓo wannan gaba. Sunana Umar M. Gombe, wanda zan ja ragama shirin. To a halin yanzu zan gabatar da bakon namu na farko kafin mu shiga zuwa ga bakonmu na biyu, wato Injiniya Kailani Muhammad ko kuma Farfesa Kailani Muhammad. Ranka daɗe, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yan uwana 'yan Najeriya, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum, kuma Kiristoci, shalom.
Masha Allah. To masu kallon mu, a kun ji wato maudu'in namu kuma ga babban bakon namu, wanda kuma sannu a hankali za mu riƙa haska muku wasu daga cikin jigajigan ita wannan ƙungiya ta Nufawa ta duniya wacce na gabatar da ita a wato a karan farko. To yanzu kai tsaye bari mu tafi zuwa ga tambayar mu ta farko ga injiniya, ga halin da Najeriya take ciki. A matsayinka na babban jigo a ita wannan jam'iyya ta APC, wanda ko kafin a lashe wannan zaɓe kana da yaƙinin, ka sha ma faɗa cewa ku za ku ci zaɓe, kuma kun lashe wannan zaɓe.
Sai kuka ga mun ci zaɓe.
Wato yanzu ƙasa ta rikice, matasa na kira.
Duk wata kisisina ko wani kutun gwila da ake so a kawo ƙasan nan, to muna roƙon Allah ya kawo mana shi da sauƙi. In kuka duba section 40 na constitution namu wanda aka gyara, amended, ya nuna cewa ɗan Najeriya yana da dama in aka musguna mushi ko kuma baya jin daɗi ya fito ya zanga-zanga.
Eh, ƙwarai.
Zanga-zangan nan da zai yi na lumana ne. Ya nuna ma gwamnati koke-koken shi, sannan a saurara a yi mishi abin da yake so.
Haka ne.
Abin da yake dambarwan da ke ciki shine mu ba mu gane ba. Gwamnatin nan dai ta zo da niyya mai kyau. Ta fito da ajanda guda bakwai wanda duk maganar tsaro ne, maganar abinci ne, maganar ilimi ne, maganar kiwon lafiya ne, hanyoyi ne da sauransu.
Haka ne.
To, wannan abun ya riga ya lalace shekaru aru-aru. Kuma yadda muka ɗauka ko cikin shekara ɗaya za mu iya gyara. Ashe ba haka yake ba.
Na'am.
Amma ko mun ƙi ko mun so, gwamnati tana iyakacin ƙoƙarinta. Maganar tsaro, mun ga kuɗin da ake ta ba sojoji da police da sauransu. Kuma maganar abinci, rashin tsaron nan ne ya sa mutane ba sa iya zuwa gonakinsu kuma. Da ka je gona za ka yi noma, ku Fulani da kai Bafulatani ne na Gombe, sai ku je ku ɗauke mutum
Na'am. Mu ta Gombe ba ma yin haka.
a ce a kawo kuɗi. To mutane kuma suna ta tsoro ma su je
Gaskiya ne.
a yi noma. Ba haka ba ai Allah ne ke ciyarwa, ba wani wanda ya isa ya ciyar da wani. Da ya kawo mana ruwa sai ka ga abinci ya wadata.
Gaskiya ne.
To, tunda wayannan end bad governance da suka zo, ko kuma hunger protest ne suke magana, ko economic protest ne, tattalin arzikin ƙasa, ba wata gwamnati ko wani gwamnati da ya kamata a ce sun zo a shekara ɗaya
Sun gyara komai.
Ba zai yiwu ba. Sai an koma abin da Bature yake kira drawing board, an koma daga farko, an ji an duba menene matsalolin a ƙasa, menene ya kamata a yi don a gyara. Sai wannan ya ɗauki kusan shekara.
To amma injiniya, To, eh.
Tsaya malam. Kakka tare numfashi na.
To bismillah, in ka sauka sai.
So gashi nan yana ta yin iyakacin ƙoƙarin shi, kamar yadda na yi bayani a Turanci da na zo wajen ku, kamar yadda na zo na yi bayani, kun sa na Turancin ai.
Eh, mun saka.
Akwai seven point agenda. Kuɗin da aka ba ilimi a yanzu, in aka aiwatar, ba wani ASUU ko wani malami na makaranta da zai fito kuma ce zai zanga-zanga.
Haka ne.
Ba a taɓa ba ilimi irin wannan kuɗin ba.
Gaskiya ne.
Da kuma hostel na 'yan makaranta, da cinsu da shansu, da kuma laboratory inda ake gwaje-gwaje da workshops. Wannan kenan. Ganin kiwon lafiya, an yi budget. Tun da ake gwamnati ba a taɓa budget cewa za a ba kiwon lafiya irin wannan kuɗi ba. Daga polling units, primary health care system za a gina, zuwa ward, zuwa local government, zuwa state, federal. Daman ana son tourism da ake zuwa na medical nan gaba, ba ma son kowa ya fita Najeriya. Ana da asibitoci, specialist hospital, wanda ko menene, Allah ke kawo rashin lafiya, in ya zo a sha magani, ko ka sha shi zai warkar da ke. Allah ne shi ke warkarwa.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan kenan. Ta wajen tsaro, don shi ne yanzu ya addabe mu a ƙasan, an ba su kuɗi, an siyo, ko shekaran jiya an sake cewa a je a siyo wasu jiragen sama wanda za su taimaki sojoji. To amma abin da nake so, ba mu ce sojoji ba su yin aiki ba.
Yawwa.
Soja shi, abin da Bature yake magana, yake cewa territorial integrity na ƙasa, su aikin su kenan su tsare sama, ƙasa da ruwa. Duk inda ka kai soja, in yi wata 3 a wajen, matsala ne.
Gaskiya ne.
To shi yasa muke so muna kira ga shi shugaban ƙasa a dawo da mobile units na police. Duk shegantakan da ake yi a kowace ƙasa, police sun san inda ake yin shi.
Gaskiya ne.
Sun sani.
Gaskiya ne.
Sai dai sun yi shiru. Kuma mobile ɗin su suke kusa da mutane da intelligence na samo bayanai. To saboda haka muna kira gare shi a dawo da mobile, ko da sojoji za su zo suna taimaka musu ne, wannan daban, don mu samu sauƙi na yanzu. Ka gani yaron Turji Billiri, shekara 5 an sa sojoji ko'ina a nan Zamfara, shekara 5 ba abin da ya faru. Amma sun tsallaka Nijar wajen wata 3 da ya gabata, shi Billiri da yaran shi 61, awa 2 a Nijar aka kama su.
Gaskiya ne.
To ka san mun akwai matsala kenan.
Gaskiya.
Wannan kenan. Saboda maganar security, kuma security na kowa da kowa ne. United Nations ta fito da wata salo na maganar community policing, daga gida zuwa wajen masu anguwanni, shugabannin anguwa da police. Ya kamata ne a haɗa kai. Aka ga bako wanda ba a san daga inda ya fito ba, dole ne ko waya za a ɗauka ce. Wata rana a Ingila, na je wata anguwa na kiran shi Ladbroke Grove da daddare. Na da rana ne ma, da ni da wani Sardauna muna tafiya kan hanya, sai na ga Ana ta buɗo, ana kallon mu. Muna ta wucewa ana ta kallo.
Mm. Da an ga baƙin fuskoki.
Kamin minti 10 sai ga police sun riƙe mu, daga ina ina za ku, kaza kaza, suka tantambaye mu. Kaga intelligence ke, kaga ɗan gari, yan gari sun ba.
Mm. Mm. Sun ba da bayani, eh, ƙwarai.
Muka gaya musu, suka ce to tunda za ku je underground station ne, ku je ku wuce abinku. Wannan kenan.
Mm.
Wani malami nake ji shekaran jiya, don wannan maganar security fa na kowa da kowa ne, ya ce suna America da abokin shi, sai police suka zo anguwa, suna da speaker ɗinsu, suna cewa duk wanda ya san shi mai laifi ne ya zo.
Mm. Mm.
Suna nasu suna bin anguwa ne.
Kuma masu laifin za su fito?
A to ga wani ya fito yana da wraps na wiwi, tabar wiwi guda biyu. Sai ce bari in je, ɗaya abokina ya bani ne kyauta,
To.
ɗaya kuma ya ce in ajiye mishi.
To.
Shi wannan abokin yana jan shi, ya ce ka bari in je in gabatar da kaina.
In gabatar.
Ya je ya samu police, ya ce ga wraps guda biyu na wiwi, abokina ɗayan baya nan, shi ya bani wannan isha, amma wannan nashi ne.
Ya ce ajiye masu. Mm.
Saka ce to ya kawo nashi. Kaga inda ake adalci.
To.
Kuma ka daina na wancan ogan kuma wanda ya baka aboki za mu neme shi.
To, kuma ba a karɓa ba.
A an duka biyun.
Oh, an karɓa duka. Eh, an karɓa na. Mm.
Naka ka bari, wancan kuma za mu neme shi, ba da address.
Mm. Mm. Shi kuma za mu neme shi, na gane. Mm.
Kuma aka fara counseling, ana ce mishi ai wannan abin ba ya da kyau, kaza kaza kaza.
Mm.
Kun ga su can sun san yadda ya kamata a yi a samu zaman lafiya kuma komai ya tafi daidai.
Mm. Gaskiya.
Na biyu shine wani yana aiki ne a kamfani, sai abokin shi ya zo ya ce, ah, yanzu an bani aiki fa, ta inda kake bi za ka je ofis kullum, ta inda zan dinga ɗaukan ka da mota na in ajiye ka a ofis.
Mm. Mm.
Sai ce to bari in ɗauko kuɗin transport ɗin da aka bani na wajen da nake aiki in baka, in ya so ka dinga kai ne. Ya ce a'a, ai kai abokina ne. Ya ce a'a, in ba za ka anshi kuɗin nan ba, bari in ɗauki kuɗin in mayar musu da shi na transport.
To.
Wani ɗan Najeriya zai haka?
Gaskiya.
Ya ce ni ba zan asa ba. Ya ce to, ya kai kuɗin, ya ce ina da wani aboki ya ce mini zai dinga ɗauka na, ga kuɗin transport ɗinku na lokaci kaza na mayar, in ya zo ya daina ɗauka na sai in anshi kuɗin. Dole ne mu gyara halayenmu mu ma daga gida.
Gaskiya ne.
Muna zagin shugabanni, mu dubi kanmu, mu me muke yi don mu gyara. Ba mu da wata ƙasa ban da Najeriya.
Gaskiya ne.
In ka tsallaka nan Benin Republic yanzu a ga yadda police na ciki CID sun abin ka duk inda ka shiga, duk inda ka shiga duniya. Amma kaga Najeriya, mu gina ƙasar nan ya zama ƙasa ne wanda nan gaba za mu zo mu danna America, mu danna ƙawayenta. Ba abin da Allah bai ba mu ba. Cikin abubuwa da aka duba na ma'adanai na duniya, Najeriya ita take da 80% na dukiyan duniya, wealth.
Mm. Mm. To.
Sun gwada sun gani. Kuma arewanmu ko an an so mu muke da 80 bisa ɗari na arzikin Najeriya.
To.
Arewa ne, sai sa ake zuwa yanzu ana ta kashe mutane.
Gaskiya.
To mu ajiye wannan.
Mm.
Daga ƙarshe shine maganan protest. Muna kira gare su,
Da su matasan.
ba mu hana kowa ya ce zai yi protest ba, amma su sani sponsors ɗin an san su.
Mm. Mm.
Inspector General Police ya yi magana jiya, ya ce akwai machineries.
Haka ne.
Kun san machineries?
Mm.
Wasu lalatattu ne suke zaune a Turai, sun yi training na soja da komai, sun iya kome, sa ga a ɗauke su a ba su kuɗi, kowace ƙasa suna iya shiga.
Su saje da masu zanga-zanga.
Su ne yanzu. Bayan wannan mun ga 'yan SARS, mun ga abin da ya faru bayan kwana 3, bayan sun ce SARS, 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 ana Nana gyara, shugaba Buhari yana ta gyara, sai suka zo suka ce sai Buhari ya sauka. To abin da ake so a yi kenan. Kuma mun ga opposition yanzu sun ba da 12 point demand guda 12, abin da in ba yi ba za su ci gaba da zanga-zanga guda 12. Zan ba ku ɗaya. Ɗaya shine ba su yadda da zaɓen da aka yi na 2023 ba.
To.
Yana ciki. Kuma suna A zargi ba ne, yana ciki.
Amma wannan zargi ne ai ko?
Ba ka karanta abubuwa ne kai?
To, eh, cewa ba su yarda da
Yana ciki mana. Ai sun yi rejecting ai. Kuma suna kan abun, suka ce aikin ma da INEC ta yi ba ta yi ba, bai yi ba. Suna son a kawo reforms a INEC. Yana nan, ka je ka duba, zan baka copy. Abubuwa 12 sun kawo abubuwa wanda ma ba zai yi ba, kuma a saki su Kanu. Menene Kanu da ya ce zai kifar da gwamnati shine za a zo a saki? Muna son zaman lafiya a Najeriya. An riga an shirya, an san su kuma su ne suke ba da sponsor na Najeriya da kuma international. Su shigo, ana yi ta lumana, sai su shigo ciki, a zo a fara kone-kone, ana kashe mutane. Ya zo ya zama ko suna son su kifar da gwamnati ne. Mu ba za mu yarda muka kawo wannan gwamnatin, ko ba su yi mana ba, mun kawo gwamnati, kuma gwamnatin inda ake cuta ba ma ciki. Ga president ɗinmu. Za mu yi iyakacin ƙoƙarinmu mu ga gwamnatin ta aiwatar da abubuwan da suka yi ma talakawa alkawali.
Da suka dace.
Muna kira ga yaran Arewa, kuma mun gode ma YYC, Arewa Youth Council, sun riga sun fito sun yi withdrawing.
Sun jaye, eh, sun janye ƙwarai.
Muna magana da wasu da yawa, ba sai na faɗi sunansu ba, su ma ko zuwa gobe jibi za su fito babu.
To Allah ya sa.
Duk waɗanda suke cewa a zo a yi ta'addanci ba Najeriya suke so ba. Najeriya na yau ba shine shekara 10 da ya gabata ba. Muna son a ba gwamnati dama, tunda har ya fito da tudun abun nan kuma ya yi rolling out ɗin, akwai abubuwa da aka ce ya rolling out jiya wanda zai yi affecting, wato temporary measure ne,
Eh, na.
so that Najeriya za ta gyaru. Kuma mu za mu bi su. Dama akwai committee da Confederation na APC Support Group ta kafa wanda za mu bi gwamnoni da ministoci mu ga kuɗaɗen da aka ba su, me kuka yi da shi.
Gaskiya haka.
Minista ɗaya ya ɗauki mutane 1000 mana, ya ba su empowerment.
Gaskiya. Gaskiya.
Kuma ya ce gwamnoni su yi hattara, su ne matsalan shi banda na Neja. Ɗanmu ne shi Bago, kowa ya gani. Muna kira ga gwamnoni su je su bi yaya shi gwamna Bago yake yi. An ba da rice yanzu ya ƙara nashi.
Gaskiya.
To muna mushi addu'a, duk waɗanda za su yaƙe shi Allah ya yaƙe su.
To amin.
Kuma ku zo ku bi. Muna kira ga 'yan Najeriya kar su fito ranan nan. Sojoji sun ce ba za su yarda ba, jiya sun fito da matsayinsu da on red alert. Duk wanda ya ce zai zo ya yi kone-kone, to gidan matsayin shi, sorry. Ba mu ƙi zanga-zanga ba, amma a yi shi ta lumana. Don me ma za a yi? Mutumin nan yanzu zai yi broadcast ko gobe ne, ya yi magana da youth, ya yi jawabi, su yi haƙuri, a ƙara ba da lokaci, maybe nan da wata 6.
Jawabi zai yi jawabi.
Muna kiran shi ya buɗe boda ɗin. An ba wasu waivers, ba zan kira sunansu ba, lokacin Buhari suka ce za su sauko da price ɗin abinci. Sun yi?
Amma ba su yi haka.
Ba su yi ba, kuma an ba su waiver. Ya buɗe boda abinci su shigo. Na san manomanmu su ne suke ta cewa suna noma, in aka kawo nasu zai faɗi, su yi haƙuri. Kuma ba noman ma ake yi ba sosai yanzu saboda Fulani da Da wasu wanda suke abun nan.
Tsaro. To wannan 'yan ta'adda suna 'yan ta'adda, mu kira su 'yan ta'adda.
To mu kira su ya ta'adda.
Eh, ranka daɗe, kafin mu je To ranka daɗe, kafin mu je ga batun Nufawa da taro, ina so in ji ta
Ai kai siriki na ne. Finally, ai baka bari ma na shigo na Nufawan ba. Shi ne nake so ɗan taɓa sai ka shigo.
yau a eh kafin ka eh kafin ka eh kafin ka yi shi, ina so ka yi min magana in ji ta bakinka akan wannan tirka-tirka da ake da maganan man fetur ne, kuma ɓangaren ka ne. Tirka-tirka da ake da Aliko Dangote cewa gwamnatin tarayya na son taɗiye kafansa bayan da ya gina babbar matatan mai da ake gani za ta taimaki Najeriya, tunda waɗanda muke da su a ƙasa sun riga sun mutu. Me za ka ce a kan wannan?
Refineries ɗinmu ba su mutu ba.
To.
Akwai lokacin da Dangote da Otedola da Jumo suka so su sayi refineries. Muka hana lokacin Obasanjo. Refineries ɗin nan za su yi aiki shekara 100. Sun yi shekaru 40 da wani abu.
Akwai saura kenan.
In aka yi gyara mai kyau, tun da nawa ne da nashi da na wannan da tafa kunne mu, assets namu ne. To ba mu yadda ba, da lokacin nan muka ƙi. Wari ma sai da ta ce in ma za a sayar ne, to a zo a cire refinery ɗin daga filinsu su bar mana fili.
A'a.
A lokacin haka Port Harcourt ta ce.
To.
To abin da ni nake son ce shine Dangote ya je ya haƙuri, duk bayanan da ya yi ba gaskiya ba ne.
To.
Na farko, Faruk ya yi magana kuma mun tuntuɓe shi. Ka zo ka ce Dangote bai da license. Sai ce eh, ya zo ya ce ya kashe kuɗi ya investment. Kuɗin nan na banki ne. Yana son a taimake shi, ya zo yana ba da haƙuri, suka ba shi waiver license.
To.
Ya je, ai Dangote baya yin PMS ai. Kuma PMS ɗin nan shine talakawa suke amfani da shi. 45% completed ne.
Man fetur kenan.
Man fetur baya yi.
To.
Na farko kenan. Na biyu, ina sane cewa an ba shi 6 million barrels a lokacin da zai fara. Kuma shi ma ya yi magana. Na uku, ya yi magana Manta cewa ana zuwa ana blending kuma NNPC ne.
Eh, a kafa manyan kamfanonin mai a can.
Shi ne Mele Kyari ya fito ya ce duk wani staff da aka san yana da hannu ko kuma shi ya fito mana ya faɗi sunaye. Har yau ya kasa. Mu mun san sunaye wanda ke da Manta, mun san su. Saboda gashi na waya na. Mun san su. Kuma Dangote Refinery, ai shugabanninmu duka ba zan kira sunayensu ba, suna da interest a ciki. Wannan kenan. Maganan cewa a bashi mai araha ba taso ba. National Assembly
Za a sayar masa da mai a kan naira ba dala ba, tunda wataƙila farashin mai ya sauka.
ya ce standard da dola ɗin ma da naira, tsaya mana, da dolan ma da naira.
To.
Ai yana so ne a rage mishi. Yadda ake saiwa a kasuwan duniya, ya ce ya yi tsada.
Eh.
To, in ya yi tsada sai ya shiga National Assembly ya ce man nan ni ɗan Najeriya ne, kuma wannan local content ne refinery ɗina. Ina son taimaka ma jama'a. Ku rage min kuɗin. Tunda National Assembly ne ta yi benchmark ta ce $84 per barrel.
So ba dalilin da ya sa za a sayar da wani.
Ba dalili ba NNPC za su yi mai ko Faruk ko IOCs ba.
Tunda an yi kasafin kuɗi dama akan wannan.
Mu dai mun san yana Jet Oil, yana AGO, yana Kero. Kuma da ya zo yana cewa man da ake shigo da su ba su kai octane value ba ko kuma da ba ya da kyau, gurɓatacce ne, ƙarya yake yi.
To.
Ƙarya ne. Inda haka ne, ni dai na san daga wata 6 zuwa yau ban ga wani gurɓataccen mai a Najeriya ba, kuma kowa yana shan mai.
Haka ne.
Kuma wayannan international companies ne su ake zuwa ana, kuma ba mu so ma a ci gaba da shigo da man ba. Kyari ya fito shekaran jiya wancan ya ce insha Allah man nan refinery August an ɗaga sau biyu. To wayanda ba injiniyoyi ba ne ba za su san technicalities nashi ba. Mun ce za mu yi turnaround maintenance. Sai aka ce Pump ABC a canza. Bayan sun ce sun gama turnaround, an ba ni da na ba contractor. Ai dole sai na yi test.
Eh, ƙwarai, sai an yi gwaji.
Wayannan pumps din an canza su ko gyara aka yi? Amma mun ce replacement ne. Heat exchanger ɗinka da aka ce a yi replacement, an yi? Sun gama, mun ba su ne su gyara, sun ɗauki lokaci suna gyara, sai suka ce sun gama suka ba mu. Sai mun bincika, an yi precision test, leakages da ke kan system an yi, valves ɗin wanda total valves kaza ne, an canza kaza, ba a yi kaza ba, an gyara mechanical completion. Sai mechanical compliance, shi ma wannan yana ɗaukan lokaci. Shi yasa aka ce February ɗin bai yiwu ba. Ai ba kosai ake toyawa ba.
Sai an bi waɗannan matakai.
Karafuna ne, sai kun bi. To ana nan ana ta dube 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 din don a tabbatar. Ba zai yiwu ka bani refinery yau sai na zo na tayar. In na tada refinery, tun da machines ne suke aiki, wani zai iya failing. In yi failing ɗin nan, aka ce ai shutting down refinery, matsala ne. Da muna turnaround maintenance a Kaduna kwana 40, kwana 3 mu yi blackout saboda power utilities. A duba komai ya yi daidai, precision measurement ne. In muka tada refinery din Kaduna sai ya yi shekara 2.
Bai tsaya ba.
I'in kuma ba wai ba a samun matsaloli ba ne, amma duk matsalan da ya fito za a je a yi aikin, kuma ana nan ana ta tace mai. Ka gane yayi. So wannan compliance test ina ganin sun gama, sun ce by August za a tayar. Muna fatan addu'a za a yi a tayar. Kayanmu ne. Wari da ni ina bin Kaduna Refinery, duk abin da na gani inda ake cuta bana wajen. In ba su yi shi daidai ba, za mu fito mu gaya ma 'yan Najeriya. Amma ana nan, na ga 'yan Koriya, na shiga.
Aiki yana tafiya.
Yana tafiya, an yi scaffolding.
To
an ce power plant din za a yi total retubing ne, ba maganan patching da sauransu. Daga wata intake can kuma wayannan transfer pumps, leak pumps ɗin nan sun daɗe, ci a canza su.
Haka ne.
Daga can water intake zuwa refinery inda ake ansan su cikin tank, instruments ɗin da suke wajen, duk wani equipment da aka ga ya daɗe a canza don mu samu sabon refineries da za su zo su yi serving namu. Ina ba Dangote shawara ya yi haƙuri, ya je ya bi due process. Wayannan 'yan uwansu na NNPC, akwai wasu abubuwa da ba na son faɗi da ake mai, amma ba ma son ya zo ya ce zai yi monopoly. A ba shi energy security. Gwamnatin wawa ya ce a ɗauki maganar shigo da mai da fita da mai a baka private entrepreneurship, ai ba zai yiwu ba. Wata rana yin refinery din shi ya failing, aka ce an samu mako 3 ba ya gyara ba, sai an yi kone-kone a Najeriya. Amma gwamnati ne fa ya je ya haɗa kai da su.
Gaskiya.
Kuma abun ya bani mamaki, 'yan arewa ne, 'yan arewa wancan wayancan NNPC, kai kuma kana nan ka shigo shekara 2 yanzu kana ta abin nan, ai ba zai yiwu ba. Na karanta ma zai ya ce shi crude ɗin ma da ya sayo zai je sayar da su, refinery ɗin shi ma NNPC su je su saya. Muna kira ga gwamnati, tunda abun crude kuma maganan crude ba crude, mun sha magana daga ƙarshe. Crude ɗin nan da muna fito da miliyan 2, 2.2 million barrels. Aka zo yanzu OPEC ko an ce an ba da 1.7 ne. To 1.7 din ko 1.4 ake yi ko 1.5, barayi sai su sace rabi.
Gaskiya ne. Fiye da rabi ma.
Kaga Fiye da rabi. Kullum sai an yi bunkering a ƙasar nan. Mun san su, mun sha faɗa. Akwai sojoji a ciki, akwai police, akwai shugabanninmu, sarakuna, akwai 'yan siyasa jigajigu suna kwance suna samun kuɗi kullum. Ai wayan da aka kama lokacin Buhari Su wayannan foot soldiers ne, su wajen 100 da wani abu, kuma sun faɗi sunayen mutane. Ina kira ga Alhaji Ahmed Tinubu ya sa wando kafa ɗaya da su. Komi ta ka zama ta zama, mu za mu ba shi support da su Nufa wannan duka. A ba su support. A kama mutum kowaye shi. Saboda kuɗina ne da na ɗan da naka da na wannan matan da ta zo da Kaduna da na wayancan mutane Abuja, kuɗinmu ne da na yaranmu. So in aka zo an ba OIC da suke gina mai, sai ka ga mai ya dawo kamar 300,000 ko 400,000. To nawa ne crude ɗin da za a baka?
Gaskiya akwai
Shi ne ake sayarwa a samu foreign exchange. To foreign exchange ɗin ma ina yake, tunda ba crude ɗin da yawa? Kuma Najeriya ta dogara ne ga mai. An yi yadda noma, an yadda kamfanoni, industries da za a zo ana mu samu GDP, gross of GDP, babu shi. Komi mai. Mun sa basket kwanmu duka a cikin Kwando guda.
kwando guda.
To muna kira ga 'yan arewa kowa ya shiga. Sun yi wancan karan 'yan SARS, an zo an kashe mutane a Lagos. Abinda suke so su wanne za 'yan mutanen arewa za su ji da shi?
To,
Yunwan ne ko rashin tsaro? Ni ya ishe ni.
To, dama na so ka yi kalma ɗaya biyu akan wannan sai mu koma ga shi shugaban.
A kan wannan tafiyan mu kamar yadda na gaya maka cewa da Hausa Fulani na Najeriya da Bayarabe da Inyamuri, kowane yare Banufe yana kansu.
A tarihi kenan.
Eh to, ba dai kun zo kun yi mana tsiya ba, shine muke so mu gyara yanzu.
An canza, To.
Ko da British Oil Niger Company ba wata yare, wani yare da ya yaƙi da British Royal Niger Company shekara 10, Nufawa ne, yana cikin history. In ka je Tattenham Court Road a London, inda kayan museum nasu, kayan Nufawa ne a wajen, da malfa da su takobi. In ka ce Abubakar, sai Buhari, sai wannan Bature ya kalle ka sau biyu kame a ci Bidda.
Bature.
Daga wajen da aka ci Bidda aka zo Zungeru. Daga Zungeru ai Nufawa ne, shi yasa muka kafa Kaduna ai. Central Kaduna, layin Shaba, Magajin Gari ne, duk Independence Road mu ne. Duk wani fili da aka saya wajen mu ne.
Nufawa ne.
Nufawa ne, ba zage-zage yana can Saminaka da su Zaria. So saboda haka muna so ne mu dunkule.
Na'am.
An sha mu mun warke
Na'am.
a ƙasar nan. Ma mu tura mota an fara, sai dai a zo wani lokaci ma a ba mu secretary na gwamnati. An ba wani in-law ɗina Sha Amadu Musa, Allah ya ji kanshi. Bayan wannan sai me? Za a zo a yi amfani da mu, sai a zuba mana hayaƙi. To muka dunkule duk duniya, an ka je West Africa yau, duk wata ƙasa da ka je West Africa sai ka je ka ga unguwar Nufawa.
Haka ne.
Sai ka yi mamaki. Saboda haka Najeriya tamu ce, shi zai yi sauran maganan.
To, madalla muna.
Summit ɗin da za mu yi na duniya ɗin yana zuwa nan gaba, za mu sanar da ku.
To.
So muna kira ga duk inda Nufawa suke a duniya, tunda kuna yin 34 countries yanzu ko a wannan za su gani.
Eh, muna isa ƙasashe 30 da.
Muna kira gare ku, za mu kira su mu zo mu haɗa kai, ba cuta ba cutarwa, mu riƙe gaskiya da amana don mu ƙwato 'yancinmu.
Eh, zan riƙe insha Allah.
Na gode ƙwarai.
To masu kallon mu, bayan mun sallami babban jigo a jam'iyyar ta APC mai mulki, wato Injiniya Farfesa Kailani Muhammad, yanzu kuma za mu tunkari wannan batu na babban wato ƙungiyar Nufawa ta ma duniya baki ɗaya wanda take shirin gabatar da wani babban taro a nan kusa. Amma a yanzu Za mu gabatar muku da shi shugaban, wato Alhaji Muhammad Dagaci, wanda shine shugaba na ƙasa kamar yadda na faɗa na ita wannan ƙungiya, sannan kuma DG ne shi na One Nation, sannan kuma director ne na wato ƙungiyoyin da suka dafa wa wato APC group, wato support group baya a lokutan zaɓukan da suka gabata na 2023. Haka zalika kuma mamba ne a kwamitin miƙa mulki na jihar Niger a 2023. Ranka daɗe, matakan naka suna da yawa ƙwarai da gaske, amma barka da shigowa cikin wannan shiri.
To barka, kana lafiya?
To madalla, lafiya kalau. To ranka daɗe, gashi kun yi taro wanda ya zama kamar sharan fage wajen shirye-shiryen gudanar da wannan taro. Farko a gurguje ka gaya mana su wane ne ma Nufawa kuma meye tasirin su ma a Najeriya da wasu ƙasashe da Injiniya Kailani yake magana.
To na gode. Jama'a zhi ye kube lo znu. Ki wo be arika zhi na, ki wo be akuri ki shi zhe zhi na, Soko zo yi gi fi bo. Jama'a, assalamu alaikum. Sannunmu da lokaci. Good evening, all the people of the world. Hakika mun yi meeting na haɗin kai na Nufawa da kuma cin gaba na Nufawa a Najeriya, musamman a Kaduna. Kuma meeting ɗin muna shiri ne na wani babban taro na Nufawa na duniya da za a yi a Kaduna.
O, a Kaduna za a yi?
A Kaduna za a yi.
To na.
To na ji tambayanka, amma ni Banufe ne.
Haka ne.
Bari in koma yare. Jama'a Nupenci zhi, wato yi ji meeting zhi na, nye mi gun be ye gboro lo nya kin Nupe, nye yi zhe kpata Kaduna abo, Abuja abo na. Meeting na yi ga pa Kaduna bo yi chawon. Yi kuku zha Abuja abo na, ebo mini nu sa yi na yi fi abo na na, a tso a de mi ala de bo.
To za ka ɗan yi mana fassara kaɗan saboda masu kallon mu su gane.
Wanda ban iya ba kai za ka yi. In ka je ka yi reporting. To mu meeting da muka yi, da mun saba yi ne a Kaduna. Muka kwaso meeting ɗin muka kawo nan saboda akwai manyanmu wanda suke nan, muna so su sa mana baki. Saboda tsarin ya yi yadda ya tafi daidai. To, Nufawa dai kaman awaki ne.
To, me kake nufi?
Ba a iya tsare su. You can't, Nupe is much more than a language.
Ya ma wuce maganar a ce harshe.
Ya wuce. It's quite more than a language. It is a character.
Baya ga Najeriya akwai inda ake samun Nufawa a duniya?
A duniya, ko America akwai su.
To, na'am.
Ko America akwai su. It's much more than a language. It is a spirit.
To.
It is a set of character. It is a principle that cannot be overwhelmed.
Na'am.
You can't oppress it.
To, Injiniya Kailani ya ce ku ke da tarihin da kuka mulki ma kusan a daulolin da aka samu na arewacin Najeriya kafin zuwan Bature ko bayan.
Zan kai nan. Ka san muna ko ina. A Najeriya nan muna da yawa a Niger. Muna da yawa a Kwara. Muna da yawa a Kogi. Muna da yawa a Federal Capital.
Eh, haka.
Muna da yawa a Kadunanku da Kano. Kaduna yanzu mun sa hankali ne a Kaduna.
Na'am.
Mu muka kafa Kaduna.
To.
Mu muka kafa Kaduna.
Bayan an
Ba mun gayyace ka ba?
Eh, bayan an taso daga Zungeru Aka kafa.
muka zo Kaduna. Muka yi komi da komi, muka sa foundation na Kaduna da mutane suka zo yanzu suna moriyan shi. To amma abun da yake damun mu yanzu, mu da muka kafa Kaduna,
Wannan tarihi yana nema ya
ba ma jin daɗinsa.
To.
To muna so ne a canja salo.
To, ya kuke so?
Za mu kira kowa da kowa, za mu haɗu a Kaduna, mu gaya ma duniya ko meye Banufe.
Kuma kana da yaƙinin za a yarda da ku cewa eh, haƙiƙa haka?
Ba wai ba ya wuce nan. Wa ba zai yarda ba? Wa zai yi musu? Abun da ke bayyana kowa ya sani. Kai ba zaman Kaduna kake yi ba?
A ni Abuja nake, amma nakan dai shiga Kaduna.
Ko a Ko Abuja nan ma an Nufawa, an Nufa An Nufa ba Nufe.
Eh, Nufawa, eh.
The tribe called Nupe is a stabilizing factor in Nigeria. It's a stabilizing factor in Nigeria. Nigeria, Nupes have never been a footnote in the history of Nigeria. They occupy a central location in historical antecedents of Nigeria. Sardauna ya san da wannan. Bari in baka tarihi. Sardauna ya kira su Shagari. Mutanen nan Nufawa suna da hikima, suna da hankali, ku riƙe su.
To ai akwai babban na hannun damansa ma, Makaman Bidda, eh.
Bari bari in gama, Makaman Bidda. To haka kana da mata irin.
A ina da shi ƙwarai ko.
Da za a yi NPC party na su Sardauna. Sai da Nufawa suka ajiye addu'a, suka gaya masu yadda za su yi. Abun da ya sa ya jawo su Makaman Bidda kenan a jikin shi. Tare suka yi komi da komi da su za su wuce, ya gaya ma su Shagari, Nufawa na ku riƙe su, kuma sun riƙe mu. Da za su kafa NPN, sai da suka zo kasan Nufawa, aka ba su hikimar naka, ba su addu'o'i, sannan NPN ya kahu. Su Abdullahi Kure Lafai, abun da ya sa Abdullahi Kure ya yi chairman na NPN, Suleiman Takuma ya yi secretary na NPN, Shehu Musa ya yi secretary na gwamnati na Najeriya, banda ministoci da aka bamu.
Haka ne.
To amma yau fa dubi Kaduna.
Tarihi ya canza.
Ya canza. Tun da yawan mu sai mu jefa ma mutane kuriya, amma ba a jefa mana. Ya isa. Za mu zo Kaduna mu gaya musu, mu roke su, yadda muka yi da su a yi da mu.
Amma ba protest ba ne?
A ba protest, a'a, a ba ma protest. A muna da tarbiyya, ba ma protest. Namu addu'a ne da kuma shawara. Za mu yi shawara, za mu ba su akuri, za mu gaya musu gaskiya yadda ya kamata.
Haka ne, amma ranka daɗe, Janar Babangida yana cikin waɗanda suka juya Najeriya, suka yi kusan abin da ma suka ga dama. Baya ga shi akwai Janar Abdulsalam. Waɗannan duk in ma ba Nufawa ba ne dai, daga yankin Niger suka fito. Wannan bai isa a ce kun gamsu da cewa an dama da ku a tarihi?
Ni ba na son taba zancen nan. Su dai ba Nufe ba ne. Kuma kowa na ji da kanshi ne.
To, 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 na.
Sun yi abin da ya kamata su yi, kuma nasu ya wuce. Tarihi yanzu shine nasu. Abin da muke tafe da su ba Babangida ba, ba Abdulsalam ba. Wani duniya ne ake kafawa. Nasu ai ya zo ƙarshe.
To yaushe ake tunanin wannan taro zai kankama? Watakila nan da shekara ɗaya ko watanni masu
A nan gaba da wata 3 shine za mu yi taron nan a Kaduna, mu gaya ma duniya ko meye Banufe.
To, na'am.
Kuma banda aka muna so mu gaya ma duniya za mu ya zaman rep fa a Kaduna, za mu ya zama senator a Kaduna, za mu ya zama gwamnan Kaduna.
Haka ne.
Za mu iya.
Shi ma Injiniya Kailani ya yi takarar gwamna a jihar Kaduna.
Da kenan. Wanda za a yi yanzu, tafiyan da za a yi yanzu ya fi na da muhimmanci.
To, na'am.
Don za mu fito ne yadda ya kamata da power mu, mu yi magana da mutane abin da ya sa za su jefa mana kuri'a. Ba za mu tsaya nan ba fa, za mu wuce nan. In Tinubu ya gama, insha Allahu.
Banufe ne zai
A'a, bari zo mana. Arewa na tsakiya shine zai anshi shugabancin kasan nan. Kuma ba arewa na tsakiya kadai ba fa, Banufe shine zai zama shugaban kasa inda Tinubu ya gama.
Tunda su suka fi yawa, arewa.
Saboda A'a, ba wai su suka fi yawa ba. Mun mara ma wasu baya tsakaninmu da Allah. Bayarabe mun mara masu baya. Yarbawa mun mara masu bawa. Hausawa mun mara masu bawa tsakaninmu da Allah.
Eh, haka ne.
To ba za ka so wanda ya soka ba?
Lallai, rama biki.
Za mu gaya musu lokacinmu ne su juya su mara mana baya.
Kamar shi ma yadda shugaba Tinubu ya ce wannan lokacinsa ne.
Kuma gashi yana mulki.
Eh, to ina maganan Nufawa ne fa. Ban san da wannan ba, maganan Nufawa ne ke yi.
To ranka daɗe, gaya mana ƙalubalen da kuke fuskanta kafin gabatar da wannan taro nan da watanni 3. Me babban ƙalubale wanda wannan ƙungiya ta fi sawa a gaba da take so ta cimma? Challenges.
To ai matsaloli da yawa. Ga mutane sun wahala, abubuwa baya tafiya yadda ya kamata. Kuma muna mulki ne na farin kaya. Kuma abun da ya kamata mutane su yi ko su gane, in dai ana mulki na farin kaya, abun da ya kamata ku sani, kafin a je zabe, me mu muke so, ya za mu samu abun da muke so. To in ba samu haɗin kai ba zai yiwu?
A, ba zai yiwu.
In ba ku zauna kun yi magana da juna ba, kun shawara da juna ba, za ku san abin da suke so?
Ba zai yiwu.
Balle ma ku yi magana yadda za ku same shi. Meeting ɗin nan da muke yi, shiri muke yi, muna magana da juna, me ya kamata mu samu a Kaduna? Nufawan Kaduna, me ya kamata mu samu? Kuma yaya za mu samu? Don siyasa ne, kowa na ji na kanshi ne. Kowa ya diba gidan shi yake kaiwa. Sai mu dinga kallon su?
Ba zai yiwu.
Wa ya ja? Ando ga ku emi wọn lalo. Tuna yi ga jigbanci na Nupe na yi fi Kaduna na ki twawo, ki ma dio. Nga kama yi ji shawara ya kpe na goyin da ke na ya dude na. Yi ji House of Rep ya Kaduna wo, yi ji senator wo, yi ji gwamna wo, ma ji wucin ye gan gbani a. Ya da Kaduna, ya da gan ya yi je, ena Nupe yi na. Ya gan ya ga Nupe na wuyo, uma ye kana. Nga ma la yi ci da bandoro bo. Uma ga zhi a ci ma, kemi na, yi tu za zhi zuma, yi tu yagi zuma, a zhe shugaban kasa, yi tu kenci zuma, a zhe shugaban kasa, yi tu Egbo zhi zuma, a zhe yana zhe na. Eza ma ga wo hu ga lokaci dabe na Tinubu ga jin zo, a ga ya tso Nupenci, e wa zabe, yi bi tu ye zuma na. Eza na ye da wa na do na, ebo na siyasa yo, Nigeria na ma ye yu yi kpato, a de ze wun gan do zhi na. Nga ya ci ma, ye ta gwa do na kafin to yi be meeting na. Ala shugaban kasa ya yi, Tinubu ga jin zo na yi de za zhi na ya ji na. Ki ma la wuci ya ci Nupenci jin wahala ba Nigeria. Irin Doro. Daga babu nga mi tu za zhi gbani. Aliyu Makama zhi. Shehu Musa zhi. Suleiman Takuma zhi. Galadima Tako zhi. Bambe wunci be ga da soja. General Vatsa zhi. Isa Doko zhi. Adewale na je kai gba na yi zhi da na. Da na fedun, da na yi minister ya information na Kaduna bo wọn fedun. Na Idris Malagi na. A Kaduna yake da zama. Saboda haka mun bauta ma Kaduna, mun bauta ma Najeriya.
Yanzu lokaci
ya kamata a dube mu da idon rahama.
Na'am. To ranka daɗe, kafin mu kai ga naɗe tabarmar shirin mu kuma ji sunayen waɗansu daga cikin muƙarrabanka a nan kuma a haska mana fuskokinsu, me kiranka ga matasa a Najeriya a daidai wannan lokaci da ake cewa za a shiga zanga-zanga a ranar 1 ga wata?
Najeriya da ya yi zafi. In ma a gidanka ne jikin wani ya yi zafi, in ka razana shi, ai za ka samu abin da ba ka so. Eh, matasa suna da 'yanci a yi zanga-zanga, amma gari fa ya yi zafi. Kuma banda haka, a'a, ba su ga abin da ke faruwa ba. Wanda za su yi zanga-zanga saboda su su ga abin da suke yi fa sun gudu fa, sun bar kasa. Baka ga airport na Abuja ba tun shekaran jiya a cike yake da manyanmu, za su bar kasa. To, zanga-zanga da za ka yi ne su ga abun da yake damunku, to sun gudu. Wa za ka yi wa zanga-zanga? Kuma banda haka, kasan nan fa duka namu ne. In wani abu ya taba kasan nan zai taba mu duka. Ko ba haka ba? Kuma banda haka, mulkin fa na farin kaya ake yi. Kowa na iyaka kokarinsa. Amma mu jama'a Najeriya ba mu bi hanyar da ya kamata mu bi siyasanmu ya yi kyau ba. In zaɓe za a yi, kuɗi ake karɓa. In mutane sun hau, matasa ne suke bin su.
Ana ba su kuɗi. To ta wani hanyar ne yanzu za ka ce ba a yi maka aiki ba?
Saboda ka sayar da.
Za a yi zabe, an baka kuɗi ka karɓa. An saya maku babura kun karɓa, wasu motoci. An ci ba ku bar su su yi bacci ba. Kuna tare da su, ana ta baku kuɗi.
Ba aiki kuma.
To in mun ce kada yi zanga-zanga, me ya kamata su yi? Ngun lata na jiji dabo kemine ya jin zaɓe jina ya maga zali wuci lotun ya doka dabo ga lawan ya jin ila jan fanu to be wuci ya ban be wuci be wo ga zali mu jiga wuli ni wada wa basha ebo na ku jinga wona gaza ya ga liu na zuye yin we mu ga jinge wona ga ga liu na ciwon yin we mi shigba ni da na mi de gboro ko mi ne yi Umar Bago na ji ce kpogun ga wun ge liu na mi shi na da na yan gba mi bo kun ebo na mo lotun ya za wangi ko Tinubu masukun nga na Nigeria ina tutun tiwo ne ya ba pe na ari duro nya she oge ya ba fi duro mo ngwa be sheshe go kafi Tinubu bu be na duro na sha ni ya tiga tu la pe bo kawo nyo ebo achon adeze da Nigeria oyin na to da na tu na to za na dira yi na na wai tuwo masala na idana mu ji ko zanga zanga na ididi tu Soko ebo na Soko di tu zaluncha dan doro ga jama jin guna Soko ayawa mo ga gbata wo ku jin na nga we sun amma o try o jin ena ga gun oji ka kun ji zaɓe na ajin ebo ko o jan o to jin to ogun. Kowa ya koma gida in za a yi zaɓe, abun da ya kamata ka yi ka yi. Kuma in an gama zaɓe, kada ka koma gida ka je ka zauna, ka matsa masu abun da ya kamata su yi, abun da suka ce za su yi ma al'umma sai su yi. Wanda bai yi ba, ku yi haƙuri ku jira shi, in ya sake zaɓe ku jefar da shi.
To masu kallon mu, kamar yadda Bahaushe kan ce laifin daɗi ƙarewa, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Amma a madadin shi wato babban bakon namu kuma shugaban wato President General Community Association for Grassroots Transformation kuma shugaban Nufawa na wato duniya baki ɗaya, Alhaji Muhammad Dagaci, da kuma sauran mambobinsa na wannan tawaga da sauran ma'aikatanmu, musamman shugaban sashen gudanarwa na Kaftan TV da kuma Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri. Sunana Umar M. Gombe wanda na gabatar da shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'assalam.